Faɗin Allah ta'ala nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annashi'tum. Wajen gabar annashi'tum ana jingina magana zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, cewa da Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tum, ku zakkewa gonakinku ta duk inda ko ga dama, suka ce ya ba da fatawar cewa ya halatta mutum ya sadu da iyalinsa ko ta gaba ko ta baya, saboda Allah ce fatu harsakum anna shi'tum, wanda lafazin anna wato liddilala alal makan, sawa'un wannan wurin gaba ne ko baya ne, ma'ana ya halatta kenan. To amma wannan riwaya ta Abdullahi dan Umar, da yawa daga cikin malamai sun ce bata inganta zuwa gare shi ba. In ma ta inganta, akwai wata riwayar guda daga Nafi wanda yake shine ɗalibinsa na kusa, ita kuma kishiyar haka, wadda tana tare da riwaya ta sauran jumhur wanda suke haramta cewa suke haramta mutum ya zakewa matarsa ta baya. Ma'ana dai abin da ayar take nufi, matayenku gonakinku ne, wajen saduwa da su ba a ce dole ga wata ka'ida ba, matuƙar mutum zai sadu da su ne ta inda Allah ya shar'anta, ta wurin da nan ne ɗake fitowa, tunda ya ce har sullakum, gonakinku ne, tunda ko gonaki ne, gona wurin shuka ne, wato kamar kusantar iyalinka da kake yi a wannan lokacin kake sanya iri na ɗigon mani wanda yake haɗuwa da nata, Ubangiji ta'ala ya gina jariri bisa ga ka'idar inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Bisa ga wannan tsarin da Allah ya zartas, hikimarsa ta hukunta, shari'arsa ta halatta, ta shar'anta, ta ce haka za a yi. Wanda idan mutum ya kusanci matarsa ta dubura, to ba nan ne inda ake jefa irin ba, dan babu wata hanya daga dubura zuwa mahaifa, daga gabanta ne ake samun hanya zuwa mahaifa inda digon mani ke bi dan a gina jariri. Ina fatan kun fahimta. Dan haka duk wanda ya ba da fatawar cewa wai tunda matarka ce ya halatta ta ko ina ma, to wannan ya kaucewa hakikanin gaskiya, ya kaucewa abin da nassin shari'a ya tabbatar. Da haka da Allah ya ce annashi itum, ina nufin ta kowane hali, dan sahabbai sun fassara ko ta tsaye ko ta kwance ko ta baya ko ta gaba, idza kana fi simamin wahid, in ya zanto ta kafar da Allah ya shar'anta ne. Illa iyaka an baka dama ta kowane ɓangare. Kuma wannan